Tatsuniyar namiji mai ciki, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar namiji mai ciki. Akwai wani mutum mai suna Ibrahim. Ibrahim ya kasance mai cin bala'i, sannan bai da ajiyar yau balantana ta gobe. Ibrahim ya kasance duk inda ake wani abu wanda ya zamto cewar za a ci abinci, to lallai Ibrahim yana kan gaba. Haka yake kasancewa da rayuwarsa a kowane lokaci. Baya jin kunya, mutane da yawa suna aiki tuƙuru domin su ga sun biya wa kansu buƙata. Amma Ibrahim bai damu da yin aiki tuƙuru ba, domin ya san cewar duk dai zai fita ya yi fafutuka, to ko an bashi ko ba a bashi ba, lallai duk yanda zai yi, zai ci kuma sannan zai ƙoshi. Haka kowane lokaci, bayan wani lokaci shekaru sun ɗan ja, kwanaki sun shuɗe, Ibrahim bai sanja rayuwarsa kamar yadda ya ɗauko yana yi ba. Mutane da yawa suna ba wa Ibrahim shawara a kan rayuwar da yake gudanarwa. Sun ba wa Ibrahim shawara sosai a kan ya tashi tsaye domin ya aiki tuƙuru don ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri. Dukkanin shawarwarar da suke ba wa Ibrahim ta inda take shiga daban, ta inda take fita daban. Haka kowane lokaci Ibrahim ya kasance yana yawo gari-gari, gida-gida domin ya ga an ajiye abinci ko kuma ana yin wata sabga wacce za a ci abinci. To Ibrahim zai yada zango a wajen domin ya samu ya ci abinci. Bai damu da a bashi ba, ko an bashi ko da ba a bashi ba, to lallai zai san yadda za a yi ya sata domin ya ci, in kuma an bashi falillahil hamdu. Sai dai Ibrahim yana da wani abu guda ɗaya, yana da mugun ci sosai, domin ba ƙaramin abinci ne yake gamsar da shi ba har ya ƙosar da shi, yana dai taɓawa ne kawai. Idan ka ga Ibrahim ya ci abinci ya ƙoshi, to lallai abincin nan wanda ya sato ne. Sannan baya satar abinci kaɗan, yana satar abinci sosai wanda zai ci, ya ci, ya ci, ya ga ya yi hani'an ya ƙoshi. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da ƙara min sharing da kuma danna min subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Bayan wasu shekaru, kwanaki sun shuɗe, Ibrahim yana tafiya a cikin daji. Ibrahim sai ya jiyo wani ƙamshin abinci mai daɗi sosai wanda bai taɓa jin irin wannan ƙamshi na abinci a rayuwarsa ba. Yana dukan hancinsa. Ibrahim ya rasa abin da yake masa daɗi domin ya jiyo ƙamshin abinci. Allah Allah yake yi ya ji inda wannan ƙamshi yake tasowa. Haka Ibrahim ya tsaya daga tafiyar da yake yi, ya dinga jawo wannan ƙamshi, ya dinga jawo wannan ƙamshi domin ya san daga wane ɓangare yake tahowa. Haka Ibrahim ya dinga bin wannan ƙamshi har izuwa inda wannan ƙamshi yake tashi. Haka Ibrahim ya zamto cewar sai da ya je har kusa da wata bukka a cikin wannan daji. Yayin da ya ga cewar wannan ƙamshi ya yi yawa a cikin wannan bukkar, ya tabbatar da cewar lallai wannan abinci daga cikin wannan bukka yake tasowa. Ibrahim ya ga babu kowa a kusa da shi, ya duba baya, ya duba gaba, ya ga babu mai kallonsa, ya leƙa domin ya ga abin da yake ciki. Ibrahim ya ga babu kowa, ya shiga, shigarsa ke da wahala, sai ya ga tukunyar abinci da ta miya suna ta faman tashin ƙanshi. Ibrahim ya ɗan yi wani murmushi, ya ce, "An zo wajen." Haka Ibrahim ya lallaɓa ya kindima abinci sosai, ya je ya zauna ya ci, ya ci, ya ci, Ya cinye, bai rage komai daga ciki ba. Sai dai amma Ibrahim bai ƙoshi ba domin bai gamsu ba. Ibrahim ya ƙara komawa, ya ƙara sato wannan abinci mai mugun yawa, wanda mutum uku zuwa huɗu sukan iya ci kuma su ƙoshi. Amma Ibrahim shi kaɗai ya ƙara sa wannan abinci a gaba, ya ci, ya ci, ya ci, sai da ya tabbatar ya ƙoshi sosai. Sannan ya faki ido ya fita daga cikin wannan bukka. Ibrahim ya koma gida. Washe gari da safe, Ibrahim ya tashi cikinsa a kumbure. Cikinsa ya kumbura sosai yadda ka san mace mai ciki. Ibrahim ya rasa abin da yake masa daɗi domin ƙaton ciki da Ibrahim ya tashi da shi. Ibrahim ya zauna yana ta nazari akan abin da ya sa shi wannan girman ciki. Haka Ibrahim sai ya tuna da abin da ya ci na ƙarshe. Wannan abinci da ya je cikin wannan bukka ya sata shi ne abin da Ibrahim ya ci na ƙarshe, kuma shi ne sanadiyar abin da ya sa masa girman ciki. Bai wata wata ba, take a nan Ibrahim ya juya ya koma zuwa wannan daji cikin wannan bukka. Isarsa ke da wahala cikin wannan bukka da Ibrahim ya saci abinci ya ci. Yana zuwa sai ya haɗu da wata tsohuwa mai suna Falmata. Falmata tana ganin Ibrahim sai ta yi murmushi, ta ce masa, "Na san za ka dawo." Yayin da Ibrahim ya dinga mata magiyar ta yi haƙuri, ya dinga ba ta haƙuri yana haɗa ta Allah da Annabi. Falmata ta dage da cewar lallai ba za ta haƙura ba a kan satar da ya mata na abinci. Haka dai Ibrahim ya dinga magiya domin yana roƙonta da ta yafe masa. Falmata ta ce wa Ibrahim idan har yana so ta yafe masa, to akwai sharaɗai da za ta gindaya masa, kuma lallai sai ya cika wannan alkawari, sannan zai dawo normal kamar yadda yake a da. Ibrahim dandanan ya yarda da dukkanin sharuɗan da Falmata za ta ajiye masa. Falmata ta ce wa Ibrahim ya je zuwa sati ɗaya ya tabbatar da cewar yana dafa abinci sosai daga safe har izuwa dare, yana raba wa mutane. Kullum haka zai dinga yi har izuwa tsawon sati guda. Ibrahim ya yarda da wannan hukunci da Falmata ta kafa masa, kuma ya yarda cewar zai cika wannan alkawari. Falmata ta ce masa idan har ya aikata wannan, to lallai cikinsa zai saki. Idan kuma ya yadda ya kuskura ya karya alkawarin Falmata, to cikinsa a haka zai tsaya, ba zai taɓa saki ba har abada. Ibrahim ya tashi ya hanzari ya koma gida, izuwa ya fara shirye-shiryen haɗa abin da zai dinga dafawa domin yana raba mutane. Haka Ibrahim ya dinga dafa abinci yana raba mutane. Duk da Ibrahim marowaci ne sosai, yana da ruwa kuma yana da son abin mutane. Amma sai dai dalilin satar da ya yi kuma ya samu damuwa a cikinsa, ya dawo yana yin sadaka wacce ta zamto dole. To masu kallo da saurare, kun ga dai halin da Ibrahim ya shiga ya tsinci kansa domin son zuciya da rashin adalci. Ku ci gaba da ƙara kasancewa da ni, kuma ku ci gaba da ƙara danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke garzayowa zuwa gare ku. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.